A duk shekara lokaci da ake gudanar da bikin tsallake bijimin sa na al'adar gargajiya na kabilar Hama, wadda maza ke yi domin fidda mazan da suka balaga da kuma waɗanda suka isa aure. Matasa dai kan tsallake bijimayen shanu kamar gida bakwai a lokaci ɗaya ba tare da faɗuwa ba. Waɗanda suka samu nasara to su ne balagaggun samarin ƙabila na shekara. Waɗanda ba su samu nasara ba kuma sai su jira wata shekara su sake gwadawa. Waɗanda za su samu nasara za su shiga neman aure, inda a lokacin gudanar da auren ne matansu za su buƙaci mazansu da su yi musu bulala har sai jini ya zuba a jikinsu, wanda hakan ke nuna irin ƙarfin soyayyar da ke a tsakaninsu. Mafi girman zafin da macen ta ji a yayin bulalar shine girman yadda za ta yi wa mijinta biyayya da kuma soyayyar da za ta nuna masa. Sannan kuma suna ɗaukar tabon da suka samu a matsayin sadaukarwa da suka yi ma angon, sannan suna amfani da tabon domin miƙa bukatunsu ga mazajensu. Matan kan jure duk girman dukan da ake musu, duk da cewa suna jin zafin dukan, amma ba sa nuna akan fuskansu. Sukan bayyana murmushi akan fuskansu duk da cewa jini na fita a bayansu. Al'adarsu wannan tabo da ake tattare da wannan tsohuwar al'adar tasu ba alamun rauni ba ne, su a gare su lambobin girmamawa ne da ke nuna ƙarfi da sadaukarwa su ga al'adarsu. Yadda 'yan mata kan buƙaci mazansu su yi musu bulala a matsayin nuna ƙarfin soyayya, ƙabilar Hama na ƙasar Ethiopia kenan. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna ASJ Chama TV. Sannan ku danna mana subscribe, kuma na like, kuma na comment, mana share na bidiyoyi. Ne na ku a koda yaushe, Ahmad Salisu Chama.
Sweep the streets I used to